Abubuwan al'ajabi bakwai a tsohuwar duniya. Waɗannan abubuwa da za mu kawo muku su ne abubuwa mafi ban al'ajabi wadda mutanen tsohuwar duniya suka sani. Waɗannan abubuwa an tsamo su ne daga cikin sauran a ƙarni na biyu, domin sun kasance mafiya ban al'ajabi a wancan lokacin sakamakon tsananin ƙoƙari, hikima, ƙwarewa da aka nuna wajen yin su, wadda kyawunsu ya kai ga har mutanen zamani na wasu wasun taya mutanen da da ba su da na'ura mai ƙwaƙwalwa suka yi su. Abin al'ajabi na ɗaya, babbar dumar Giza, ko mu ce pyramid ɗin Giza da ke birnin Alƙahira a ƙasar Misra wato Egypt. Wannan ginin pyramid ya kasance shine na farko a duk dangin ababen mamaki da aka samar a tsohuwar duniya, kuma shine ɗaya tilo wadda har izuwa yau yana nan a tsaye cak saɓanin sauran. Babbar dalar ita ce mafi girma daga cikin dala uku da aka gina a tsohon birnin Giza, yanzu wani yanki ne na birnin Alƙahira wato Cairo. A hukumance manazarta sun yi imanin cewa an gina dalar a shekara ta 3100 kafin hijirar Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kuma an yi kimanin shekara 20 ana ginin. Akwai tangarɗa game da wadda ya yi wannan gini. Domin samun ƙarin bayani, nemi bidiyonmu mai suna ginin da ya gagari maginan zamani. Ginin an yi shi a tsakiyar duniya kuma ya tsaya cak babu karkata. An seta shi da setin taurari uku na unguwar taurarin Orion. An yi amfani da manyan bulan dutse wadda nauyin manyansu ya kai ton 90 zuwa 100, ƙanana kuma ton 8 zuwa 10, har kimanin guda 2,300,000. Dalar Kufu ta kasance mafi tsayin gini a duniyar da, kuma tsayi da faɗinta ya kai ka shirya filayen ƙwallo guda shida a guri ɗaya. Abin al'ajabi na biyu, ratayayyen lambun Babila da ke birnin Al-Ila a ƙasar Iraki wadda ake kira da Babylon a wancan lokacin. A ƙarƙashin mulkin sarki Nebuchadnezzar na biyu, wadda shi ake zaton ya gina wannan lambu shekara 7,400 kafin hijira. Ko da yake masanan tarihi sukan yi muhawara game da wanzuwar wannan lambu sakamakon babu wata shaida a zahiri a gun da lambun yake. Bayanai na cewa ginin lambun ya sassaɓa yayin da filayen suka kasance wani yana goyon wani hawa-hawa, kuma kowannensu sun jinginu ne a jikin manyan ginshiƙan dutse. Akwai shuke-shuke da suka haɗa da dibino, kayan marmari, fulawoyi da sauransu. Ana kiran gun da sunan lambun rataye ne sakamakon bishiyoyi da suka lallan kwaso ƙasa kamar wadda aka rataye su. Abin da ya fi ba da mamaki a lambun shine yadda aka tsara hanyoyin kaiwa ruwa kowanne saƙo da lungun lambun, wadda fasalinsu ya cika sarƙaƙiya. Suke ɗauko ruwa su kawo daga kogin Furat zuwa cikin lambun. Lambun ya ɓace ne daga doron ƙasa sakamakon wata girgizar ƙasa da ta ritsa da shi kimanin shekara 100 kafin zuwan Annabi Isa. Abin al'ajabi na uku, Ciskadin Artemis da ke birnin Afisa wato Ephesus a ƙasar Turkiyya. An kammala ginin wannan ciskadi kusan shekara 1600 kafin hijira. An gina ciskadin da nufin girmama Ubangijin Girkawa mai sa albarka a farauta da kuma yanayi. Sarki Arson ya rusa ginin ciskadin a shekara ta 1800 kafin hijira. Wani tsohon marubuci kuma masanin falsafa mai suna Pliny ya bayyana girman ciskadin da tsayin ƙafa 377 da kuma faɗin ƙafa 180. Akwai ginshiƙai guda 117 da tsayinsu ya kai ƙafa 60-60, kuma an yi ginin da iya marmarar duwatsu kawai. Ana yin amfani da ciskadin a matsayin kasuwa ɓangare ɗaya, ɗaya ɓangaren kuma wurin bauta. An nuna asalin hikima da fasahar sassaƙar duwatsu a wannan gini. Abin al'ajabi na huɗu, mutum-mutumin Zeus da ke birnin Olympia a ƙasar Girka. Girkawa sun gina wannan babban mutum-mutumi ne domin girmamawa ga abin bautarsu mai suna Zeus a bakin ƙofar ciskadinsa kimanin shekara 1900 kafin hijira. Wani masassaƙi ne ɗan ƙasar Girkan mai suna Hades ya sassaƙe shi. Girman mutum-mutumin ya kai tsawon ƙafa 40 kuma an ƙawata shi da adon zinare.
Sun ƙawata yadda abin bautarsu Zeus yake a zaune a kan karagar lu'u-lu'u wadda aka ƙayata ta da kayan ado. A hannunsa na hagu yana riƙe da gunkin 'yarsa, a hannun dama kuma yana riƙe da sandar sarautarsa. Akwai ra'ayoyi daban-daban dangane da yadda mutum-mutumin ya ɓace daga doron ƙasa. Wasu masana sun gasgata cewa an rusa gunkin tare da ciskadin a ƙarni na 5. Wasu kuma na jayayyar cewa an ɗauke mutum-mutumin ne zuwa babban birnin Constantinople, inda daga nan ne wata babbar gobara ta ritsa da shi ya rushe shekaru 462 bayan rasuwar Annabi Isa. Abin al'ajabi na biyar. Kabarin Mausolus da ke birnin Halicarnassus, kudu maso yammacin ƙasar Turkiyya. An gina wannan kabari ne domin adana gawar sarkin Farisa mai suna Mausolus da matarsa Artemisia. Manyan magina guda biyu, Satyros da kuma Pytheas, su ne suka tsara kuma suka gina wannan ginin a shekara ta 1797 kafin hijira. An ɗora ginin akan wani tsauni da ke kallon tsohon birnin Halicarnassus. Girman kabarin ya kai tsayin kafa 135 kuma an kewaye shi da adon mutum-mutumai da yawa, ga kuma ƙawatattun ginshiƙai, sai kuma ƙatoton kabarin sarki a tsakiya. Yawan girgizar ƙasar da aka yi da yawa a gun su suka jawo ƙarshen wannan kabari a ƙarni na 14. Abin al'ajabi na shida. Mutum-mutumin Colossus da ke tsibirin Rhodes a ƙasar Girka. Gunkin Colossus wani babban mutum-mutumi ne mai tsayin da ya kai kafa 100 wadda aka kwaikwayi siffar abin bautar Girkawa mai suna Helios, wadda aka gina a tsibirin Rhodes kimanin shekara 1800 kafin hijira. Masana sun yi imani cewa an gina mutum-mutumin a bakin mashigar tsibirin shekara 226 kafin zuwan Annabi Isa. Girgizar ƙasa ta rusa wannan mutum-mutumi shekara 54 kacal bayan gina shi. Abin al'ajabi na bakwai. A ci falfal ɗin Alexandria da ke tsibirin Pharos kusa da birnin Alexandria da ke ƙasar Misra wato Egypt. Malamai sun ƙiyasta tsayin hasumiyar da ke ɗauke da aci falfal ɗin ya kai ƙafa 450 kuma an gina ta a ƙarni na uku kafin zuwan Annabi Isa. Amfanin ita wannan aci falfal ɗin shine nuna alamar inda birnin Alexandria yake ga masu fatauci ta cikin teku. Tsibirin Pharos da aka gina wannan asawwara ƙarami ne kuma yana dab da bakin tekun birnin Alexandria. An gina hasumiyar a falfal ɗin da zallar dutsen granite mai ƙyalli, kuma ginin saman hasumiyar an sa madubai domin suna mayar da hasken rana zuwa guri mai nisa a cikin teku lokacin rana, da daddare kuma sai a kunna a falfal. Wasu masana tarihi sun yi imanin cewa ana iya gano hasken a falfal ɗin daga kimanin kilomita 40 a cikin teku. Kamar dai sauran, ita ma wannan a falfal ta ruguje ne sakamakon girgizar ƙasa har sau biyu da ta iske ta a shekarar 1303 da kuma shekarar 1323. A ƙarshe an share burbushinta a shekarar 1480 sakamakon wani katafaren gini da aka yi a wajen. Waɗannan ne abubuwan mamaki bakwai na tsohuwar duniya. Insha Allahu kuma za mu kawo muku abubuwan al'ajabi bakwai na sabuwar duniya. Mun gode.